Mafi yawancin mutane ba su san illan istimina'i ba sai sun yi aure. Da ka san matsalan istimina'i a yayin da kake aikata shi, da ba za ka so ka aikata istimina'i ba, domin daɗi ne na lokaci ɗan ƙalilan, wahala ne na lokuta da yawa. Istimina'i yana jawo matsaloli da dama. So godiya ga Allah da yadda ake ta karɓan magani na wannan istimina'i a ƙarƙashin cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Ana ta kururuwa wajen zuwa a karɓa magani, ba don komai ba ne, domin ingancin wannan maganin ne. So alhamdulillah. So mafi yawancin istimina'i mutane ba su san wannan illan istimina'i ba. Waɗanda ba su yi aure ba, yadda yake musu yana ja musu matsaloli na rashin riƙe abu a kai. Matsalar bugawan zuciya a yayin da kake magana, kai da kanka zaka na ji kana nishi sosai, wannan matsalarsa ne. Yana jawo matsalar fidda farin ruwa a gaba, hatta ƙaiƙayin gaba yana jawowa. Waɗanda suka yi aure kuma matsalolin na da dama, wani har kuka yake yi da ya sani bai aikata ba. Yana jawo matsalar da yayin raya sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka ji alkalaminka gabaki ɗaya kwanta a yayin da kake kan yi ma, ba ma kafin ka fara ba. Wani kuma ko fara bai iya ba. Abin ban haushi ne kana kan yi kai baka kawo ba kuma ka yi wannan abinka ya kwanta. So wani sha'awan ma kwata-kwata baya ji wannan matsalar. So akwai maganin da muke haɗawa sadidan wanda tun daga wannan jijiyoyin nan fatan da ya ji ciwo gabaki ɗaya zai komar da shi. Hatta tare da wannan matsala na rauni da kuma duk wani abin da yake jawo wannan matsalolin nan, yana jawo matsalar sinkewar ƙwayoyin halitta. Wato ba zai samu fita da yawa ba. Wani za ka kalle shi kaɗan kaɗan zai na fitowa, wani kuma in ya kawo ba zai harba ba. So maganin da muke badawa yana wankewa tun daga mara ne, ya flushing nashi ya fita da shi gabaki ɗaya. So Ubangiji Allah ya sa mu dace. Istimina'i ba abu ne mai kyau ba. Kamata mutane mu daina wannan matsala na istimina'i. Istimina'i akan ka neme shi ma, ba zan dai ce ka je ka nemi mace ba, but amma illolin shi ya fi wanda gwara ma wanda zai je nemi mace. And then a gurin Ubangiji Allah ya yi wancan gurin nan saboda namiji ne. And then hannunka ai bai yi shi saboda ka biya wa kanka buƙata ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Kai ka san da cewa zunubin sama daban ne. Ubangiji Allah ya halaka duniya domin yin lutu. Wannan menene makamancinsa ne. So gaskiya kamata a ce mu daina shi kwata-kwata, bai kamata ba. So Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira.